Akwai ta haramun, akwai ta halal. Amma a farkon wa'azi na Izala sai aka haɗa ukun gaba ɗaya aka maki, saboda shi ya fi sauƙi a lokacin. Amma mutane suka da hayyacinsu, sai a ce musu to akwai wanda haramun ne, akwai wanda shirka ne ma, ya dangana ga me aka rubuta. Yanzu mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu daidai, in ya sa wuya ya yi shirka? Ta shi ne ko mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu ko Fatiha ya rataya a wuyansa, ya yi shirka? Na to wanda ya rataya Ayatul Kursiyu ya yi shirka, to waye tauhidi? Shi ne. Ka gani? To saboda haka a lokacin farko in aka tunda wani sunayen aljanu zai rubuta, in ka ga laya a wuyan mutum baka san wace iri ba ce cikin ukun nan, ta kafirci ce ko ta shirka ce ko ta bid'a ce ko ta halal ce, baka san kowace ba ce. Sai aka ce kawai a haɗa su gaba ɗaya, man allaka tamimatan faqad asharaka, kawai aka make su kawai. Amma an ka koma Kitabut Tauhid ɗin da ya kawo wannan, sai ce maka akwai Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine jagora masu tauhidin, su ne limaman Ahlus sunna, su ne Ahlus sunnan da ake koyi da su. To ga abin da ya ce, ya ce la ba sa kaza kaza idan na Alkur'ani ne zalla. Amma lokacin farkon ka zaka wata bayanin sai abin ya shiga duhu. Amma yanzu kaga ɗinnan ba mai laya, ɗinnan ba mai kambu, ɗinnan ba mai guru, saboda duk Kitabun Tauhidi ya zazzage su gaba ɗaya. To amma yanzu kaga mutum da laya ba za ka san wace ce ba, tunda a cikin